Kamar dai yadda muka ce a wannan channel ɗin namu, za mu dinga fito da wato Hausa sosai 100% insha Allahu. A wannan karan ma mun fito da Hausar. Sabida haka ku biyo mu inda za mu ga wato ranakun mako na Malam Bahaushe. Kamar ka ce sati ɗaya kenan. Wanda a cikin ranaku za ka iya cewa Bahaushe, wasu suna cewa Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, wato kamar ya zagayo kenan. To wayannan kalmomin da ake amfani da su gaskiya na Larabci ne. To za mu fito da wato asalin yanda na Malam Bahaushe yake, wanda ya yi su da Hausa 100%, ba kuma na Bature ba, wanda Bature za ka ji yana cewa Monday, Tuesday, Friday, Saturday, Sunday, ba irin wannan ba. Mu namu na Hausawan sosai rangadadau za mu fito da shi. Ku dai ku rinka danna mana subscribe, ku yi comment, ku yi liking, inda zai ba mu ƙwarin gwiwar yanda za mu ci gaba da kawo muku wato wa'annan Hausa. Sabida haka ga yanda Malam Bahaushe ya shirya nashi wato ranakun makon. Ta farko dai yakan ce shekaran jiya, jiya, yau, gobe, jibi, gata, citta. Kaga sati guda ya cika kenan. Saboda haka Malam Bahaushe haka yake tsara nashi wato ranakun makon, inda yake fitar da su ɗaya bayan ɗaya. Ba aro ya je yi ba, asalin na Malam Bahaushe ne wanda yake fitowa da shi, wanda kuma da dama a yanzu sun ɗan yi nisa. Saboda haka mu kuma muke ƙoƙarin ya za mu daɗa dawowa da su 100% don sabida mutane su rinƙa fahimtar harshen su. Idan ka fahimci harshen ka shine zaka iya karatu, shine kuma zaka san kanka. Idan ka san kanka to wayewa ta kai kenan. Amma daman baka san kanka ba, to kuma an samu matsalar farko, tunda idan an yi ma bayani me kaza ko kuma ana ma bayani ne akan kaza, sabida haka ba za ka iya ganewa ba, sai ka san asalin wannan abun sannan za a yi ma bayanin sa sannan ka gane shi. Wannan ta sa muke fito da wasu al'amuran wato na Hausa wanda za su shigo wa mutane, mutane su dinga amfani da su ba tare da matsala ba. Don kamar a matsayinka na Bahaushe a tambaye ka wasu abubuwa wanda suke kusa da kai ka kasa ba da amsa, gaskiya akwai Hausar da mutum idan ya kasa faɗa za a iya cewa gaskiya ya ji kunya. Duk da dai cewar ita Hausa wato ana cewa Hausa ba dabo. Wasu da dama ba su fahimci menene dabo ɗin ba. Dabo dai ana nufin tsafi kenan. Akwai wato wasu kalmomi wanda suke wato za ka ga cewar kala ɗaya ne amma za su ringa caccanja, kamar ana ma dabo, kamar ana ma tsafin su kenan. Misali za ka ɗauka kamar an ɗan ma wani rufa'ida ne, amma fa su ne ɗin da ake caccanja su. Su ma za mu dinga zuwa da su a wannan channel namu, inda za mu fito da komai 100% wanda mutane kuma za su ji, za su ƙaru, musamman Malam Bahaushe. Yanzu yaren Hausa yana daɗa faɗaɗuwa ne a duniya. Ana maganar Swahili, to yanzu fa shi wato yaren Hausa fa ya kere fa, ya shiga Afirka sosai 100%, musamman Najeriya, Nijar, Kamaru, Ghana, Chad da dai sauran gurare da baka tunani. Sai ga ai Hausa tana tasiri, ba don komai ba tana da kalmomi nata, sannan kuma tana da sauƙin koya, musamman idan kana cikin Hausawan, musamman idan kai ɗin Bahaushe ne. Don haka za mu rinka fito da su Hausa wacce ta shekara 1000 ma in Allah da za mu rinka ƙwaƙwalo su, mu fito da su don dai mutane su gani, wato musamman ma yara su koya, su fahimta, su fuskanta. Sunana Nura Ado wanda aka fi sani da Action. Ku biyo mu a nan.